حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني.
الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah, muna ƙara yabo gare shi da'iman wa abadan da ya sake haɗa mu a wannan yammacin Lahadi, ɗaya kenan ko? 1 ga watan Jumada al'ula a shekara ta 1435 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine 2 ga watan uku a shekara ta 2014 a lissafin miladiya. A ci gaba da karatunmu na littafin Muktasar Minhaji Sunan Nabawiyya na Shekul Islam Ibn Taimiyya rahimahullahu ta'ala, za mu tashi a darasinmu na 74, kuma shine shafi na nawa a gunku? Na? 120 daidai? Da ɗaya. To, masu wannan bugu shafi na 121, a nawa 178. A ci gaba da abubuwan da Malam Ibn Taimiyya ya yi amfani da su wajen mai da martani ga maganar Ibn al-Mutahhar al-Hilli da ya kafa hujja da maganar Nasiruddin Tusi akan cewa alfirqatun najiya a cikin ƙungiyoyi 73 da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su karkasa, wadda take za ta tsira, ya ce ita ce imamiyya. To wannan maganganu shine Ibn Taymiyya ke mai da martani a kansu. Akan za mu tashi kan wajihi na huɗu ne ko? Yawa, ya ce alwajhu rabi, fuska ta huɗu wajen mai da martani ga wannan. Kafin nan, a hadisin da ya gabata wanda makaranta ƙarshe, kalmar da yake cewa la tuqbalu shahadatu khasmin wala dhanin. Dhanin ana nufin wanda ake tuhuma a kotu, accused, wanda duk aka yi shi ƙara shi ake nufi da dhanin. Wala dhi ghimrin, ko kuma mutumin mai hassada ko hiqdi a zuciyarsa, mai mummunan kulli kamar da muka ambata, ala akhihi. To wannan fuska ta huɗu yana cewa an yi qala awwalan antum qaumun la tahtajjuna bimithli hadhihi al-ahadith. Yace ku fa mutane ne wanda asali ma ba ku kafa hujja da waɗannan hadisai, irin waɗannan hadisai wanda aka samo daga littafan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, littafan Ahlus sunna, ba ku kafa hujja da su. Fa inna hadha alhadith innama yarwihi ahlu sunnati bi asanidi ahli sunnah. Yace wannan hadisi, wani hadisi yake magana? Hadisin iftiraqil umma, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umma za ta rabu zuwa kashi 73, a duka wuta suka cancanta banda guda ɗaya. To wannan hadisi, ya ce hadisi ne da a cikin littafan Ahlus sunna ake samun sa, kuma Ahlus sunna su suka ruwaito da isnadi na Ahlus sunna, na malaman sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma mun sani daga cikin hanyar da su Shi'a suke bi wajen kiran mutane ne, sai su kawo irin waɗannan hadisai, domin sun san kai da kake karanta littafan sunna ka yarda da abin da ke ciki. Da haka sai su ce to tunda ka yarda da littafan mazhabarka ko aƙidarka, to da su za a kafa maka hujja. Ba suna kafa hujja da su saboda waɗannan hadisan su ne dalilan da suka sa suke Shi'a ba. Wannan na sha gaya mana. Yawwa, ba abin da ya haɗa su da waɗannan hadisai ta ɓangaren tadayyuni, ba da su suke addini ba, kuma babu wani hadisi daga cikin waɗannan hadisai da za su zama musu hujja ga kafa addininsu. Su suna da dalilinsu na yin addininsu, akwai tsare-tsarensu da dalilai, amma ba saboda waɗannan hadisai da suke cikin littafan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Wannan ya kamata ka riƙe ta a matsayin ƙa'ida, kada wani abu ya ruɗe ka saboda ka ga Shi'a yana kafa hujja da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai ake so a rufta a sa ka yadda da su abin da su suke fahimta cewa wai wannan hadisan suna nuni zuwa gare su. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu ɗaya daga cikinsu da yake nuna a yi Shi'a, ko ɗaya babu.
Babu dalilin yin wannan aƙida ta Shi'a, ta asalin fikirar ma zancen imamiyya da zancen guda 12 da zancen falalar ahlul bait, dama akwai wannan aƙidan mu ce. Amma abubuwan da su suka keɓanta da su, aƙidun da ba wanda ke da su sai su, harkar imamiyya, harkar mahadi zai dawo, wani mahadi kuma sunansa Muhammad ibn al-Hassan al-Askari, da abubuwan da aka faɗa zai yi, da su taƙiyya, su tsina, abubuwa dai wanda Shi'a su kaɗai suke yi, waɗannan ba dama hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su nuni zuwa gare su. Mun fahimci wannan? Amma suna kafa hujja da hadithai da suke cikin littafan sunna domin su ce maka to ai gashi a cikin littafanku, don haka kai ma taho ka yi. Sai dai idan ka zo kai kuma in ka ce to ka yadda za ka yi, to me za ka yi? Daga mutum ya ce to eh, abin da ku faɗa gaskiya ne, sai a ce to shikenan, sai ka fara addini wani iri. Daga ranar kenan kaga sai ka bar addini irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kake karanta a littafanka, sai ka koma kai addinin shi. Shi kuma abin da za a yi ba a cikin waɗannan littafan sunna za ka same shi ba. Kun fahimci abin? Haka za a saka a wata hanyar ne daban wanda su masu ita su suka kirkiro ta, ba daga hanyar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ba kuma daga ahlul bait ba. To mu je. Sai wal hadithu nafsuhu, kai wannan hadithin ma duk da ake magana akai, sataftariqu ummati, laysa fi sahihaini, ba cikin sahihaini ba, ba Bukhari da Muslim suka roto ba. Bal qad ta'ana fihi ba'd ahli hadisi, kai an samu wasu malaman hadisi da suka yi suka ma ga hadisin, kabni Hazmin, kamar Ibnu Hazmin, wa ghairihi, da wani wanda ba shi ba. Nan dai ba Ibnu Taymiya yana nufin hadisin da'ifi ba ne, yana nufin a cikin malaman hadisi ma akwai wanda suka ce hadisin akwai suka a kansa. Amma magana wadda ita ce ta ƙarshe akan wannan hadisi na cewa al'umma za ta rabu zuwa kashi 73, hadisi ne da an ruwato shi daga sahabi har 15 kofi, kuma wajen hukuncin da malamai suka yi ya bambanta. Akwai maudu'i ma a ciki, akwai da'ifi jiddan, akwai da'ifi, akwai kuma wanda yake sahihi ne, akwai wanda yake hasan. To daga cikin waɗanda yake sahihai ne hasan, akwai hadisai kimanin hanyoyi sama da shida an ruwaito na wannan hadisin, kuma dukkan su ingantattu ne, malamai sun inganta su. Da haka dai nan yana magana ne akan cewa kar ku ɗauka wani hadisi ne wanda yake cikin Bukhari da Muslim, ko kuma wanda ba a taɓa samun ma wani ya soke shi ba. A'a, babu shi a Bukhari da Muslim, kuma sannan an samu wasu daga cikin malaman hadisi ma sun soke shi. Amma dai maganar ƙarshe ita ce hadisi ne ingantacce. Sai ce walakin qad rawahu ahlus sunani, wanda suka roto shi shine ahlus sunan, ka Abi Dawuda wa Tirmidhi wa Ibn Majah, wa rawahu ahlul masanid. Haka wato waɗanda suka roto su ne ahlus sunan. In an ce ahlus sunan, ma'abuta sunan, masu littafan da suka sama suna sunanu kaza, sunanu Abi Dawud, sunanu Tirmidhi, sunanu Nasa'i, sunan Ibn Majah da makamancin waɗannan. Ba su kaɗai ba ne, akwai wasu kutubu as-sunan da ake kira da wannan suna. Kai akwai ahlul masanid, su masu ruwaito, waɗanda suka tsara littafansu akan tsarin masanid, wanda mun sha dai magana akan wannan. Masu masanid, ko in ce masu sunan, su ne waɗanda suka tsara littafansu suka sa musu suna kutubu sunna ko sunan. Kuma ce kamar da na ba da misali sunan Abi Dawud, sun tsara littafansu gwargwadon babi babi na fiƙihu. Za a ce kitabu tahara, kitabu sala, kitabu kaza da kaza da kaza, har zuwa ƙarshen masail na fiƙihu. Wannan su ne ake ce ma kutub ko kutubu sunan da ake kira. Akwai as-siha, su ma akan wannan irin tabwibin ne, amma masu su sun zaɓi su kira su sahihi, kasancewar sun yi iltizami, wasu daga cikin sun iltizamin ba za su fitar da hadisi ba sai sahihi, kamar Bukhari da Muslim. Akwai kuma masu suna sahihin duk da ba hakan suke ba, kamar Sahih Ibn Khuzaima da makamancin waɗannan, Sahih Ibn Hibban, ana samun sahihin a ciki, ana samun da'ifi. Akwai kuma littafan da ake ce ma almasanid, su ne waɗanda masu su suka tsara su akan hadithan sahabi sahabi, ma'ana kowane sahabi sai a tara hadithansa, sawa'un ko a tsarki ne ko a sallah ko azumi ko da wani. Wannan dai na san ɗaliban ilimi duk sun sani, kuma mun sha magana akai, za sai mun ja lokaci da yawa akai ba. Yace kal Imami Ahmad, kamar al-Imam Ahmad bin Hanbal, a ɗaya daga cikin masu masanid, wa ghairihi, da wani wanda ba shi ba, da suroto waɗannan hadisai.
A ko wannan hadisi kai na iftiraqul umma, duk sun ruwaito shi. Kuma kamar da na ambata mana, hadisi ne wanda malamai sun hukunci akan ya inganta. Famin aina lakum, to Ibn Taymiyya ya dawo yake cewa, to ta ina kuka samu, ala usulikum, bisa asalin ku da kuke bi na addini, thubutuhu, ma'ana famin aina lakum thubutuhu ala usulikum, ina kuka samu tabbacin wannan hadisin cewa hadisi ne tabbatacce ma bisa naku ka'idojin, bisa wato asalin da kuka gina tsarin addinin ku akai, hatta tahtajju bihi, har za ku zo ku yi mana hujja da shi? Ma'ana ta ina ya tabbata a wurinku har ku yi mana hujja da shi? Yace wa bi taqdiri thubutihi, kai in ma mun kaddara cewa wannan hadisi ya tabbata ingantacce ne, ya ce fa huwa min akhbaril ahadi, to yana cikin hadisai da zaka ce musu akhbarul ahad. Akhbarul ahad, mun san malamai a hadisi suna raba hadisai zuwa mutawatiri da ahad. Na san dai duk ɗaliban ilimi sun san wannan. Mutawatir wannan bi itibari hanyar da hadisin ya zo mana. In ya zo ta hanyoyi da yawa, adadinsu sun yi yawan da a al'adance, a hankalce ba zai yiwu hankali ya karɓi cewa a al'ada mutane za su iya haɗuwa irin wannan adadin za su haɗu su yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya ba. Wannan shi ake ce ma mutawatiri, lura da adadin masu riwayar. Wanda kuma adadin ba shi da yawa shine ake ce ma ahad. Shi kuma da taksimin da shi ma malamai suka yi masa a garibi da azizi da kuma wanne mashhur. Yawa, kamar da malamai suka dai rarraba shi, wato shi al-ahad. To wannan hadisi yana daga cikin hadisan da ake ce musu hadisan al-ahad, ma'ana wanda adadin su bai, adadin masu ruwansa ba su kai da za a ce masa mutawatiri ba. Fa kaifa yajuzu an tahtajju fi aslin min usulid dini? To yaya za a yi kuyi hujja da shi a wani asali? In an ce asali ne na nufin ginshiki daga cikin ginshikan addini, ku kafa hujja da hadisi mutawa abin da hadisin da ba mutawatiri ba, wa idlali jami'il muslimin, bayan cewa agunku asali ne na addini, kuma kuna hujja da shi kuna batar da dukkan musulmi, kuna cewa batattu ne, ku ne kawai akan gaskiya, alhali ku hadisin naku a ɓangaren ahad yake, ba mutawatiri ba. Nan kada ka fahimci Ibnu Taymiyya yana cikin masu cewa ba a hujja da hadisi a al-ahad a babin aqida. Nan yana faɗa ne saboda shi yana cikin asalin 'yan bidi'a mafi yawansu, kuma daga cikin manyan masu bidi'a akwai su Shi'a, suna cewa ba a hujja da hadisi wanda yake ahad a ɓangaren aƙida. Amma a ƙa'ida ta daidai a gun malaman sunna shine hadisi in dai ya inganta da isnadi sahihi, to ana hujja da shi a babin aƙida da babin ma da ba na aƙida ba, sawa'un mutawatiri ne ko ahad ne. Ana duba isnadin kowanne hadisi ne a lahida, ma'ana shi kaɗai ɗinsa sai a dube shi. In ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan hadisi, to ko a wanne babi ne, aqida ne, a babin, mun san dai bambancin mai babin aqida da babin da ba na aqida ba, wato babin da ya shafi ayyuka na fiqhu, sallah, tsarki da sauransu. Babin kuma aqida, abin da ya shafi imani, abin da zuciya take kudircewa. To su waɗannan masu ilmil kalami da suka kassama hadisai zuwa mutawatiri da ahad sun ce duk hadithin da yake yana cikin ba mutawatiri ba ne, wato ahad ne, to ba a hujja da shi a babin aƙida. To yau kuma ku za ku zo ku ɗauko hadisi, hadisin da yake a babin aƙida ake hujja da shi, kuma sannan asalinsa a babin ahad yake, ba a mutawatiri ba ne. Kun gane wannan abu? Ma'ana ilzamin su yake da abin da yake shine hanyar da suke tafiya a kai. Sai ce illa firqatun wahida, wanda za ku zo ku ce kun batar da dukkan al'umma, ku ce duk al'umma batattu ne sai guda ɗaya. Da yake ko da yake wannan hadisin haka yake nuna wa ɗin ingantacce ne, kuma hakan yake nuna sauran al'ummomi sun bata sai guda ɗaya sai akan shirya. To ya za ku ɗaya sai ku zo ku yi hujja bi akhbaril ahadi, da hadisin da yake hadisi ne na al-ahad, allati la yahtajjuna hum biha fil furu'il amaliyya, wanda alhali ku su masu Shi'a hatta a cikin alfuru'ul amaliyya, ayyukan furu'a, wato abubuwan da ba asali ba ne, reshe ne, kamar tsarki da sallah da sauransu, a waɗannan abubuwan na ayyukan gaɓuɓɓa Ba sa yin hujja da al'ahad, to ya za su zo kuma a nan wurin su su yi hujja da shi a babin wannan matsala da ta shafi asalin addini da kuma inda za a iya batar da mutane a ce batattu ne sai guda ɗaya? An fahimci wajihin abin da yake nufi. To sai ce wa hal hadha illa min a'zami tanaqud? Wannan ai ba wani abu ba ne sai tufka da warwara, kuma mafi girma a cikin wato nau'o'in tufka da warwara. Wannan kenan. Sai ce alwajhul khamis, fuska ta biyar ta mai da martani akan wannan magana, annal haditha ruya tafsiruhu fihi min wajhaini. An ruwaito tafsirin bayanin ma'anar wannan hadithin ta fuska biyu. Ma'anarsa wannan hadithin cewa dukkanin al'umma sun bata sai guda ɗaya. An tambayi ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wacce ce guda ɗayan nan da take bata bata ba, me ya ce? Yace an fassara wannan da abubuwa biyu. Ahaduhuma annahu sallallahu alaihi wasallam su'ila anil firqati najiya, cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi wacce ƙungiya ce a cikin ƙungiyoyin nan guda 73 za ta tsira ba za ta shiga wuta ba, ko aikinta da aƙidarta da manhajinta bai cancanta mata shiga wuta ba, wacce ce? Faƙala, sai ce man kana ala mithli ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, wanda ya kasance yana kan abin da nake kansa ni da sahabbaina a yau, ma'ana a wannan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da ya yadda da shi, abin da yake aikatawa, to abin da yake kai ɗin nan da shi da sahabbai, wanda yake kai a cikin al'umma har zuwa tashin alkiyama, to wannan ƙungiyar ita ce wadda take za ta tsira. Kaga kenan ma wannan ya nuna mana sifa ce, ba wata ƙungiya ce ana nufin wata ƙungiya mai suna kaza da kaza ita ake magana ba. Ana nufin ko a wace ƙungiya mutum yake, inda ya siffantu aikinsa da aƙidarsa irin ta manzon Allah ne da sahabbai, to yana cikin waccan ƙungiyar da a cikin 73 nan, to ita ce ƙwaya ɗaya wadda za ta tsira. Kun gane insha Allah. To sai kuma ya ce wa fir riwayatil ukhra, a wata riwayar daban, qala annabi sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi wacce ce ƙungiyar da za ta tsira, sai ya ce humul jama'atu, su ne jama'ar musulmi wanda suka tsaya akan shine dai abin da ake nufi wancan, wanda suka tsaya akan abin da aka sani shine musulunci na asali wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ba su bantare sun kafa wata ƙungiya daban mai wasu aƙidu da suka saba Qur'ani, mai wasu aƙidu da suka sabawa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Duk da akwai tafsirai da yawa da malamai suka akan me ake nufi da jama'a, mutanen da suke kan imami guda ɗaya, khalifan su ɗaya, wasu ba su ɓantare sun yi tawaye ba, mutanen da suke kan abin da sahabbai suke kai, domin akwai fassarori guda wajen biyar na me ake nufi da aljama'a. Wasu su ce sahabbai, wasu su ce tsayawa akan imami ɗaya, da dai kauli daban-daban da malamai suka ambata. Sai ce wa kullum min tafsirai ne, kowanne ɗaya daga cikin wannan fassarori guda biyu, kun riƙe fassarorin guda biyu, abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kai shi da sahabbai, fassara ɗaya kenan. Ta biyu kuma ita ce aljama'a, jama'ar al'ummar musulmi, mainstream Islam haka ake cewa a turanci ko, wato musulunci da ɗaɗɗe da aka san shi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi ya bar shi, shine ake nufi da jama'a. To dukkan kowanne ɗaya daga wannan tafsirai guda biyu yunaqidu qawl al-imamiyya, ya warware maganar ko ra'ayin ko aqidar yan imamiyya, baya tare da shi, domin an ce abin da sahabbai suke kai, kaga ai su ba sa tare da sahabbai. In an ce jama'a ake nufi, to su sun bantare, ba sa tare da jama'ar musulmi, sun ware, shugabancinsu daban, komai nasu ma daban suke, ba sa yi tare da al'ummar musulmi na gaba ɗaya. Ai kun fahimci wannan? To sai ke cewa wa yaqtadi, kuma in muka ɗauki wannan fassarori, ɗaya daga cikin wannan fassarori guda biyu, to wannan zai hukunta annahum kharijuna anil firqatin najiya, to su sun fita daga cikin alfirqatun najiya, ba sa cikin ƙungiyar da ko jama'ar da za ta tsira ran tashin kiyama. Fa innahum, domin kuwa su kharijuna an jama'atil muslimin, sun fita daga cikin jama'ar musulmi. In aka dubi jama'ar musulmi wanda shugabancin su shugaba ɗaya, ko ma ba wai shugaba ɗaya ba ne, ƙasa daban-daban, amma inda aka ce ina al'ummar musulmi masu riko da ƙur'ani, masu riko da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yayi aiki da shi, ba sa ciki su, domin kullum nasu daban. Domin ƙur'ani dai Muttaham ne a wurinsu, abin tuhuma ne, ba su yarda da shi ba, duk da suna faɗar, suna gaya wa musulmi cewa suna aiki da shi, amma suna sukansa cewa kafirai ne suka haɗa shi, wato sahabbai wanda suka haɗa ƙur'anin nan munafiƙai ne. Duk mun karanta wannan nassin daga cikin littafansu, haka maimaita abu da kuka sani nake yi. Yauwa, a wurinsu waɗanda suka haɗa wannan ƙur'ani ba mutanen kirki ba ne, kafirai ne, algungumai ne, munafiƙai, sun ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma a cikin abin da Allah ya saukar sun zare wani, sun kuma ƙara wani, sun gina mazhabar da za ta taimaka wa masu mulki. Haka ga abin da suke faɗi kenan. Haka ne ko ba haka ba? To kaga ashe kenan su daban, al'ummar musulmi daban. Sai ce sannan yukaffiruna aw yufassiquna a'immatal jama'a, kuma suna kafirta ko su fasikantar da shugabannin wannan jama'ar, jama'ar musulmi, ka Abi Bakri wa Umara wa Uthmana, kamar Abubakar da Umar da Uthman. Waɗannan mai hukuncinsu a gun masu wannan aƙida ta Shi'a? Kafirai ne a gurinsu, kafirai ne. Wannan kalma ba ta da daɗin ji. Sai ce da Mu'awiyata wa muluka Bani Umayya wa Bani Abbas, kai ƙyale Mu'awiya ma da sarakunan Banu Umayya da sarakunan Banu Abbas. Su dama su ne sahun farko a kafiran a gurinsu. Waɗancan ku sai an yi wasu dabaru, sai a ɓoye wani wurin har saboda tsoro sai a ce al'awwal wa thani, saboda ba a so a iya faɗa, saboda girman abun yana da yawa a gun al'ummar musulmi. Musulmi masu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ba sa iya karɓar, zuciyarsu ba za ta iya karɓar a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yadda da kafirai su ne wakilansa, su ne waziransa, su ne abokan shawararsa, su ne sirikansa. Wannan tunanin ba zai iya shiga hankalin musulmi ba, amma su a gurinsu ya shiga. Sun karɓa cewa su Abubakar da Umar da Uthman kafirai ne. To shi ballantana su Mu'awiya da sarakunan Banu Umayya da sarakunan a daular Abbasiyya. Zai ce wa kazalika, hakanan yukaffiruna aw yufassiquna ulama aljama'ati wa ubbadahum, kai suna kuma kafirta ko suna fasikantar da manya-manyan malaman jama'a. In ce jama'a ina nufin addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ubadahum, da masu bauta a cikinsu, malamai da ma kuma waɗanda aka san su da zuhudu da gudun duniya da bautar Allah. Yace kamalikin, kamar Imam Malik, suna kafirta waɗannan ko suna cewa fasikai ne a wasu wurare. Wa Thauri, da kuma Sufyan ibn Sa'id al-Thawri, da al-Auza'i, Abdurrahman ibn Amr al-Auza'i, da Layth ibn Sa'ad, da Abu Hanifa wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq wa Abi Ubaid Al-Qasim ibn Sallam kenan, wa Ibrahim ibn Adham. Wannan kuma daga cikin al-Ubbad kenan. Ya gama wancan ulama ne, wannan kuma wanda sun fi shahara da su da ɓangaren wato bauta, irin su Ibrahim ibn Adham wal Fudail ibn Iyad wa Abi Sulaiman ad-Darani. Ai kun san waɗannan sunayen mashhurai ne a cikin malaman zuhudu a baya, wanda masu sufanci akan maganganunsu suka ɗora aƙidunsu na sufanci. Mun gane wannan insha Allah. To a gurin waɗannan wa ma'rufun al-Karkhi, wa ma'rufin al-Karkhi, haka Ma'ruf al-Karkhi wa amsali haula'i, da makamantan waɗannan. Kun ga agun waɗannan masu harkar Shi'a, aƙidar Shi'a, wannan mutanen kirki ne wanda na karanta sunayensu, duk agunsu ba musulmi bane. To idan aka ce Abubakar kafiri ne, ina za a tsaya su Maliku? Tare da cewa sun ɗan fi sauƙi sauƙi ma lokacin akan irin su Maliku fiye da Abubakar. Ana taɓa gaya mana wannan abu. Me ya dalili? Saboda shubuhohin da suke da su na tuhumar su Abubakar akan maganar gado, akan maganar sun gabaci Ali a wajen khalifanci radiyallahu ta'ala anhum ajma'i. Ai shine laifin su. Domin a ka'idar duk wanda ya riga Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, ya riga shi zama khalifa, to azzalimi ne kuma kafiri ne. Wannan shine dalilin kafircin Abubakar da Umar da kuma Uthman. Sannan su Imam Maliku fa, kun ga su basu cuci Ahlul Baiti da komai ba, amma laifinsu shine ba su bi hanyar da su a gunsu suke ganin ita ce ta Ahlul Baiti ba. Kuma su a gunsu dama duk mutumin da bai bi wannan hanyar ba to ba musulmi bane. Wannan a cike yake a rubuce a cikin littafansu a wurare da yawa. Malam wannan Khalid Az-Zahrani a wani littafi da ya rubuta, wani ƙaramin littafi ne da ya dan bincike, ko in ce bincike ba dan ba, mai muhimmanci akan mawqifu shi'atul ithna ashariya Min al'a'immatil arba'a. Wannan malaman da muke ji da su, Abu Hanifa da Maliku da Shafi'i da Ahmad bin Hanbal, ai su ne gali ake ce musu al'a'immatul arba'a ko? To meye matsayin aƙidar Shi'a dangane da waɗannan mutane? Sun yadda da su ko ba su yadda da su ba? To shine ya tattara ya bi littafansu ya samo abubuwa da yawa, suna da yawa maganganun. Ɗaya da na so kawai mu ji daga cikin abubuwan da wani daga cikinsu yake faɗi a cikin littafinsa Al-Kashkul. Akwai wani daga cikin malamansu, a Yusuf al-Bahrani. Yusuf al-Bahrani yana da littafi mai suna Al-Kashkul a bugun Daruwa Maktabatul Hilal a Beirut, daba'a ta ɗaya. Daga nan ya ciro shi wannan malamin a shekara ta 1986, wato 1986 ta miladiya kenan, a juzu'i na 3 a shafi na 46. Na faɗi wannan ne detail saboda wanda yake so ya binciko ya gani, saboda ba littafin yanzu a hannuna. Akwai abin da aka ruwaito al'imamu Shafi'i yana faɗi, ɗaya daga cikin riwayoyinsa ko maganganu da aka dangana zuwa ga al'imamu Shafi'i. A Shafi'i yana cewa: ma ra'aitu qauman ashhada lizzuri min ar-rafida. Yace tun da nake ban taɓa ganin mutane masu shaida zur irin Rafida, wato 'yan Shi'a ba. Al-Imamu Shafi'i ya faɗi wannan. Wannan magana tana nan a littafin Adabu Shafi'i na Ibn Abi Hatim a shafi na 189. Al-Imamu Shafi'i ya faɗi wannan. To Yusuf al-Bahrani wannan a cikin littafin nasa Al-Kashkul ya yi baitoci na waƙe, a ciki yake cewa: kazabta fi da'awaka ya Shafi'i, fala'natullahi alal kadhibi, bal hubbu ashyakhika fi janibin wa bughdu ahli albayti fi janibi, abattumul jibta wa taghutahu duna al-ilahi al-wahid al-wajibi. Kaga tuhuma yake cewa: kazabta fi da'awaka ya Shafi'i, ƙarya kake a wannan da'awar taka kai Shafi'i da kake cewa ba wanda ya kai yan shi a ƙarya, to kai ne maƙaryaci. Fala'natullahi alal kadhibi, kuma ya ce Allah ya tsine mai ƙarya. Kaga dai kenan Allah ya tsine wa Shafi'i. Sai ce bal hubbu ashiyakhika fi janibin, san malamanka yana gefe guda, wa bughdu ahlil baiti fi janibin, kin kuma ahlil baiti yana nan shi ma a wani gefen. Ma'ana da kake cewa a da maganar cewa kana son ahlil baiti, kana son kuma malamanka, wannan san ba haka ba ne, kana kin ahlil baiti. Kaga fa ba haka Shafi'in ya faɗa ba a wurare da yawa. Wai Shafi'i shi mene asalin sa fa ba Quraishi ne. A cikin malaman nan me yasa ake ce masa al-Muttalibi? Shi yana koma zuwa ga Abdul Muttalib, nasabar al-Imam Shafi'i. A cikin imaman nan guda hudun nan, al'aimatul arba'a, ba wanda yake tsantsar ba Quraishi dan asalin wato jinin Abdul Muttalib irin Shafi'i a cikin su. To shi har yake faɗin cewa in har san a ahlil baiti shi ake ce ma rafidanci, to ku kira ne rafidi, in ji fa Imamu Shafi'i, al-Imamu Shafi'i, dan wato tsananin soyayyarsa ga ahlil baiti. To amma ku duba ku gani, saboda bai bi aqidar tasu ba, yana nan a la'ananne, yana nan kuma a wanda yake wanda bari ma ku ji ƙari. Yace abattumul jibta wa tagutahu, kun bauta wa jibtu, kun bauta wa tagut, dunal ilahi alwahid alwajibi, banda wato ubangiji ko abin bauta guda ɗayan nan wanda yake wajibi. Fashar'u wat tauhidu fi ma'zilin an ma'sharin nusabi ya nasibi. La ilaha illallah. Kuji al-Imam Shafi ake gaya ma wannan cewa da shari'a da tauhidi daban suke, gefe guda daban, an ma'asharin nusabi, daga taron nasibawa, ya kai ba nasibi ake gaya wa na ku nasibawa, ba ku ba zancen shari'a, ba ku ba zancen tauhidi. Imam Ash-Shafi'i ake gaya ma wannan. A qaddamtumul ijla ma'a samiri, to bari ku ji ƙari, kun gabatar da ijil tare da Samiri, ma'ana ɗan maraƙi kuka gabatar tare da Samiri.
Su ake nufi? Yawwa, wai qaddamtumul ijla ma'a Samiri ala al-Amir ibn Abi Talib, kuka gabatar da shi akan Amir Ali ibn Abi Talib. To wannan shine hukuncin da aka yi ma Shafi. Wannan kaɗan ne daga cikin abubuwan da malamin ya ɗauko matsayin zagi ko la'ana ga Abu Hanifa, su Maliku, su Ahmad bin Hanbal, duk ga sunan suna da yawa. Wani misali kawai na ba mu. To kaga idan wannan mutane waɗanda aƙidar su kenan sahabbai kafirai ne, ko sai 'yan kaɗan, manya-manyan malaman musulunci wanda ba dama mutum ya musulunci a duniya sai da ilimin nan nasu da muka gano da aka suka rubuta mana kai, suka nakalto mana maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce kaza, ya aikata kaza, ya shiga kaza, ya yi wuri kaza, ya ce mu yi kaza, duk rayuwarsa sun wasafta mana, sun kawo mana don a samu abun koyi, kamar da Allah maɗauki ya umarce mu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, don mu samu abun koyi. To amma su a wurin su waɗannan wannan hanyar da yake ita suke yaƙa, to sai suke yaƙar duk wanda suke kanta. Kaga kenan ashe aljama'a daban, su kuma daban. Don haka ba su ne alfirqatun najiya ba. Abinda malam yake so ya kai gare shi kenan. To sai yake cewa wa hum ab'adun nasi an ma'rifati a sayri sahabati wal iqtida'i bihim, ko siyari sahabati wal iqtida'i bihim. Waɗannan mutane su ne mafi nisa daga sanin tarihi da rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma koyi da su. Su ne mafi nisa, ba ruwansu da sahabbai, tunda sun kafarta su. To kaga ina zancen su koyi da wani abu na aikin su? Yace la fi hayatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wala ba'dahu, ko a rayuwar, ma'ana ayyukan sirar su, ko a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma bayan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ruwansu da su. Ba sa ɗaukar komai nasu a lokacin da suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba sa ɗaukar komai nasu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa inna hadha innama ya'rifuhu ahlul ilmi, domin ko wannan rayuwar ta sahabbai shine siyar, labaran nan na rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waye ya san wannan? Ahlul ilmi bil hadisi wal manqulati, waɗanda su harkar su ita ce ilimin hadisi, harkar su ita ce sanin me aka ciro daga baya ɗin nan daga sahabbai, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me aka ciro. Masu wannan harkar su ne suka san rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku da kun sani, kuma duk mai hankali ya sani, kowa ana gane shi ne da abin da ya damu da shi. Masu zama a masallatansu su ilmantar da mutane ya Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cin abinci, ya yake tsarki, ya yake sallah, ya rayuwarsa a fagen jihadi, ya yayi wajen mu'amalarsa da mutane daban-daban, ya yayi mu'amala da sahabbansa, ya yi mu'amala da kafirai a zamaninsa, ya yace a bi iyaye, ya yace a zauna da su, ya ya koya mana hatta da za mu shiga kasuwa, zikirin shiga banɗaki, wa ya koya mana, kai duk rayuwar mu ta addini. Su waye suka damu su ji wannan kuma su yi irinta? Mabiya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne kaɗai zaka ji a karatunsu suna karanta haddathana wani, haddathana wani, qala haddathana wani an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ba su ba, wallahi ba ina faɗin wannan dan wani ko a fifita wani abu akan wani abu ba ne. A rayuwar mai hankali duk ya je bincika duk duniya, duk inda za ka ga mutane masu son sunna, su ne za ka gani da wannan sifa ɗin. Rayuwarsu ita ce ya Annabi yake kaza, ya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kaza, mu ma mai irin nasa. Wanda ba su ba kuwa za ka ga wasu mutanen suka ɗauko suka sa a gaba. Falalarsu, karamarsu, tunaninsu, mai suka yi shine karatunsu safe, shine karatunsu na rana, shine na daddare. Ba zancen manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kako ashe kenan ana zancen suwa suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaban Ahlul Baiti, to Ahlus sunna ne, mabiya alqur'ani, mabiya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madauki ya tabbatar da mu akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa innama, ya ce fa inna hadha innama ya'rifuhu ahlul ilmi bil hadithi wal manqulati wal ma'rifati bir rijali ad-du'afa'i wath thiqati. Da kuma sanin wato ma'abuta, ma'ana wanda suke sanin wannan rayuwa ta sahabbai su ne ma'abuta ilimi wanda suka san hadisi, suka san kuma abin da ake ruwaitowa, ma'ana riwaya ta hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma da sahabbai, suke kuma sanin mazajen hadisi Su wane ne masu rauni, su wane ne amintattu, thiqat, waɗanda ake karɓar hadisansu? Wa hum, kuma su waɗannan malaman waɗanda suke da wannan ilimin, min a'zami, a kai su shi'a, su shi'a kuwa a gefe guda, hum a'zamun nasi jahlan bil hadithi wa bughdan lahu, sun fi kowa jahiltar hadithai, sun fi kowa kyama da kiyayya ga hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me dalili akan wannan? Dima-diman littafansu mafiya me a ciki? Riwayoyi, ko da akwai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su ne asali ba, amma waɗanda aka ce aka dangana wa Ahlul Baiti tare da cewa ƙarya aka yi wa ahlul baitin, su ne manya-manyan abin da ya dame su. Mu kuma kullum abin da muke cewa shine a zo a kama shugaban Ahlul Baiti, a riƙo da abin da ya zo da shi. Waye shugaban Ahlul Baiti? Za a yi gida ba mai gida? To ka kama mai gidan, ka gama, tare da girmama kuma su 'yan gidan. Amma wajen biyayya, wanda za a shiga aljanna ta hanyarsa shine shugaban Ahlul Baiti. Ba wanda zai shiga aljanna in ba ta hanyarsa ba, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ko Ahlul Baiti suna da haƙƙi a kanmu, wajibi mu so su, wajibi mu girmama su, haramun ne mu wulaƙanta su. Amma in aka ruwaito mana wasu masu ƙarya suka rubuta wasu littafai suka ce wai Ahlul Baiti sun ce a tsinewa waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da su lafiya lau, a kafirta waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yadda muminai ne, kuma a shigar da su wuta bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu bushara daga Qur'anin da Allah ya saukar masa cewa 'yan aljanna ne, to wanda ya zo da wannan zance sai mu ce ƙarya yake yi, Ahlul Baiti ba su faɗi wannan maganar ba. Mun gane wannan? Ba Ahlul Baiti ne suka ƙarya ba, amma shi wanda ya dangana musu wannan ya ce wannan shine addinin su, shine maƙaryaci. Allah maɗauki ya taimake mu. To sai yake cewa wa mu'adatan li ahlihi, nan ne ko? Yawwa, ya ce wa hum min a'zamin nasi, a cikin mutanen da suna suke mafi jahilci da hadisi da kiyayya gare shi, to su ne a gaba. Wa mu'adatan li ahli, da kuma gaba da ma'abuta hadisi. Ba sa son ka ce ahli sunna, ahli hadisi, wannan kalmar ba sa so. Saboda shi yasa suka kirkiri karerai suka ce ai hadisan dama an kirkiro su ne na ƙarya ne, ba saboda suna da dalili akan ƙaryar tasu ba. A'a, in ba su faɗi haka ba, ba abin da zai sa wato mutane su yi watsi da abin da suke so a yi watsi da shi. Shi fa idza kana wasful firqatin najiya, idan ko ya zama siffar alfirqatun najiya atba'u as-sahabati ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mabiya sahabbai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa dhalika shi'aru sunnati wal jama'a, wanda kuma shine a wato alamar mabiya sunna ko kuma alamar bin sunna da kuma jama'a, ya ce kanatil firqatun najiya hum ahli sunnati wal jama'a. To waɗanda za a ce su ne ƙungiyar da za su tsira ba za su cancanci shiga wuta ba, to su ne ahli sunnati wal jama'a. Saboda me? In har an fassara abin da ake nufi da firqan najiya su ne masu tsayuwa akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kai, to su waye kuwa? Yanzu ka nemo su waye suke neman ido rufe, ko mu ce ido buɗe, ko masu bi ido buɗe, ina sunna, ina sunna. Kaga har laifin wani za a gani in bai aikata wani abu na sunna ba, ko ba haka ba ne? Saboda ga wani abu ya kamata ya aikata bai aikata ba. Mustahabi in mutum ya bar sai kaga wani na jin zafi zafi, dan me mutum ya bar mustahabi? To duk saboda me? Ko da dai wannan ba daidai ba ne, tunda Allah madauki ga yadda ya tsara abubuwansa, to amma dai damuwa da sunna ce ta sa haka. Shine abin da nake so mu gane a nan. To sai yake cewa fasunnatu, abin da ake nufi da sunna shine ma kana sallallahu alaihi wasallama huwa wa ashabuhu alaiha fi ahdihi, shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da sahabbansa suke kai a zamaninsa, mimma amarahum bihi, na daga abin da ya umarce su da shi, wa aqarrahum alaihi, abin da ya umarce su da shi ɗin nan qaulan wa fi'lan, wa aqarrahum alaihi, ko kuma ya tabbatar da su akai, su suka aikata a gabansa bai hana ba, au fa'alahu huwa, ko shi ya aikata da kansa, shine duk abin da ake ce ma sunna. Yace wal jama'atu, abin da ake nufi da jama'a kuwa, kun gane ne mana fassarar me ake nufi da as-sunnatu wal jama'a. To ya ahli sunna, kusan me fassarar sunna wal jama'a? Mu koma mu maimaita don ku riƙe. Fas-sunnatu, ku ji daga bakin Malam Ibn Taymiyyah da ake cewa Mabiya sunna ake kiransu ahlus sunnati wal jama'a. Me ma'anar as-sunna? Me ma'anar al-jama'a? Gashi ya ce fa sunnatu ma kana sallallahu alaihi wa sallama huwa wa ashabuhu alaiha fi ahdihi. Shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da sahabbansa suke kai a zamaninsa. Wannan daga me? Na daga abin da ya umarce su da shi, duk umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa aqarrahum alaihi, da kuma abin da ya tabbatar da su akai na baki, aw fa'alahu, ko kuma abin da ya aikata, ko ya umarce su su yi, ko suka yi bai umarce su ba amma bai hana ba. Mun gane wannan? Ko shi ya aikata, to duk wannan shi ake ce ma sunna. Mun ga hanyoyi uku nan dai da malamai suka ambata: sunna qauliyya, sunna fi'iliyya, sunna taqririyya. Wannan ita ake ce ma me? Sunna. Wal jama'atu, jama'a kuma abin da ake nufi, humul mujtami'una, su ne waɗanda suka harhaɗu guri guda, suka haɗa kansu. Allazina ma farraqu dinahum, waɗanda ba su rarrabe addininsu ba, wa kanu shi'an, suka zama ƙungiya ƙungiya daban-daban, masu aƙidu daban-daban, wanda ake gina wala'i da bara'i a kansu ba. Mun gane wannan? Shine ake nufi da jama'a. Wannan ke sa kullum muka zo irin wannan muke tambihi akan cewa hanya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi da ita ce sunna wal jama'a, ba wata ƙungiya ake nufi ba, ko da ƙungiyar ta sunna ce. Mun gane wannan ballan. Don haka ba lalle ne ko ba daidai ba ne mutum ya ce ga wata ƙungiya duk wanda baya kai to ba ahlus sunna ba ne. Wannan ba haka yake ba. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar sifa ce. Duk wanda ke kan abin da yake kai shi, duk wanda kuma ke kan abin da yake sahabbansa suke kai, wato tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin nan, to wannan shine mai bin sunna. Masu jama'a kuma wanda suka tsaya masu haɗin kai akan biyayyar Qur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da fatan mun gane wannan. To sai yake cewa wanda ba su rarrabe addinin su suka zama shi'an, ƙungiya ƙungiya ba, wannan daban, wannan daban, wannan yayi san wannan yayi san wannan, baya bin wannan sallah, wannan bai da wannan ba, wannan baya wannan sallama, wannan duk hanya ce, sifa ce ta bid'a. Yace fallazina farraqu dinahum, waɗanda suka rarrabe addinin suka gutsutsure shi, wa kanu shi'an, suka zama ƙungiyoyi daban-daban, kharijuna anil jama'a. To wannan daban daban suke, sun fita daga jama'a, ba su ne jama'a ba wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce su ne waɗanda su kaɗai suka cancanci shiga aljanna, sauran kuma sun shiga, wato sun cancanci shiga wuta ba. Qad barra Allahu nabiyahu minhu, Allah maɗaukaki ya barrantar da annabinsa, ya nesanta shi da su. Ya ce innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an, me ya ce? Lasta minhum fi shay'in, ai lasta ya ayyuhan nabi minhum fi shay'in, kai ya annabi baka cikin su da komai, ma'ana ba abin da ya haɗa ka da su. Duk wanda suka rarrabe addini suke bin wani abu daban ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, suka ɗora ko wani mutumi, mutumin nan a komai salahinsa, dukkan halinsa, duk kirkinsa, su aje shi su ɗora shi sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, maganarsa ita za a bi, ko ta saba wa Qur'ani ko ta saba wa hadithi, to wannan bid'a ce. Babu wani ɗan adam da za a zo a sashi in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko shugaban wata ƙungiya ce ko shugaban wata tafiya, a ce wannan mutumin gashi duk abin da ya ce mu ba ruwan mu za mu rufe ido mu bi shi, to wannan hanyar bid'a ce ko ta waye. Mun fahimci wannan? Wanda ya cancanci wannan shi kadai shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kadai shine wanda babu shiga aljanna sai ga wanda ya bi shi. Allah ya haɗa kanmu akan hanyarsa. Yace fa ulima bidhalika. Yanzu kun san me as-sunna wal jama'a. Sai ce fa ulima bidhalika, don haka da wannan za mu san anna hadha wasfu ahli sunnati wal jama'a. Za mu san cewa ashe waccan magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kullu hafin nari illa wahida, da aka tambaye shi ma kana alaihi, ko ana ma kana alaihi ana alaihi wa ashabi, abin da nake kai da ni da sahabbaina a yau ɗin nan, da kuma faɗinsa da ya ce aljama'a, to wannan siffar ta fitar mana ba wanda ake nufi da shi ashe sai wa? Sai ahlus sunna, mabiya sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai ke cewa la wasfar rafida, haka ne? Ba sifa ce ta shi'a ba, babu wani ɗan shi'a da ya cancanci wannan kalma ta cewa yana kan abin da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suke kai.
Bal su ai kun ga ba abin da suke yaƙa irin hanyar sahabbai, kuma sannan su ne ba su ne jama'a ba, don haka ba su cancanci a ce su ne alfirqatun najiya ba. Yace wa annal haditha, kuma wannan hadisi wasful firqa wasafa alfirqatan najiyata bittiba'i sunnatihi. A wannan hadisi ya siffanta alfirqatun najiya, wannan ƙungiya mai tsira, an siffanta ta da cewa ita ce mai bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, allati kana alaiha huwa wa ashabuhu, wadda shi yake kai da shi da sahabbansa, wa biluzumi jama'atil muslimin, kuma su ne masu lazimtar jama'ar musulmi, ba su zama khawarijawa ba, ba su zama 'yan shi'a ba, ba su zama 'yan mu'tazila ba, ba su zama 'yan jahamiyya ba, ba su zama 'yan maturidiyya ba, ba su zama 'yan kullabiya ba, ba su zama 'yan ash'ariyya ba. Kawai suna kan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waye shugabanku? Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gane wannan? To wannan su ne ahlus sunna. Yace fa in qila faqad qala fil hadithi, ya faɗa ne a hadithin shi manzo sallallahu alaihi wasallam cewa man kana ala mithli ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, wanda ya kasance akan abin da na kasance da ni da sahabbaina akan irinsa a yau. Yace faman kharaja an tilka tariqati ba'dahu lam yakun ala tariqati al-firqati najiya. Kun san da masu kullun shi'a tuhuma su babba akan sahabbai, ko da yake ga waɗanda suke ruɗa ne za su fahimci haka. Sun fi magana akan to ai dama batan nasu da kafircin nasu ya zo ne bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallam har ya rayu da su ya rabu da su bai san za su kafirta ba. Amma kuma a wani wurin ai kun ga suna da tufka da warwara, suna faɗin su ce Abubakar bai ma taɓa musulunta ba kwata-kwata tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yana cewa wannan mutumin ko shi ko wani zai iya cewa ai ga abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, wanda ya zama yana kan abin da nake kai da ni da sahabbaina a yau, to shine sai zai iya cewa faman kharaja an tilka tariqati ba'dahu lam yakun ala tariqati al-firqati najiya. Wanda a bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fita daga wannan hanyar, to ba za a sa shi a cikin alfirqatun najiya ba. Ma'ana suna nufin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai sun fita daga alfirqatun najiya tunda a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun canza addini. Ai haka suke faɗi dama. Yawa sun musanya addini kai, sun ma yi ridda kai. Gashi wa qad irtadda nasun ba'dahu, ai wasu mutane har ridda ma suka yi bayan sa. Sai ce falaisu min alfirqatin najiya, don haka su waɗannan ba sa cikin alfirqatin najiya. La ilaha illallah. Kaga kenan a zamanin ƙarshe za a iya samun wani yana cikin alfirqatun najiya, can yan zamanin farkon kuma duk sun fita. Eh, saboda sun yi ridda daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da yake a kaulin su har zuwa tashin alkiyama duk wanda ya yarda da waɗancan mutanen kirki ne shi ma ya fita daga yayi riddar da wannan aikin ma ya zama ba musulmi ba. Haka duk nan mu a gurin a matsayin riddaddu muke, kafirai kuma saboda mun yarda da su Abubakar da Umar da Uthman. Ai mun karanta wannan nassa ko inda yace kafirani kafirun man ahabbahuma kafirun man tawallahuma a wani wuri. Haka yace waɗannan mutum biyun da Abubakar da Umar kafirai ne, wanda duk yake son su ma kafiri ne, wanda duk yake jibintar su ma ya yadda. Wannan Alkulaini a cikin Alkafi har babu yasa duk mutumin ma da ya yadda da wani wanda ya zama imami bayan kuma ba shine imami daga Allah ba, har ma ya zaci cewa suna da rabo a musulunci, to shi ma kafiri ne. To kaga ashe ba zance ba wanda aka bari daga cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Qulna, malam Ibn Taymiyyah yace na'am, tabbas haka ne. Wa ashharun nasi birriddati, amma ai waɗanda mashhuran mutanen da suka fi kowa shahara da ridda su ne khusumu Abi Bakrin, wanda Abubakar ya yi husuma da su ya yaƙe su. Wannan su ne wanda suka yi ridda, radiyallahu ta'ala an wa atba'ihi, da shi da mabiyansa, Abubakar da mabiyansa ba sun ja da waɗanda suka yi ridda ba? To kaga kenan waɗannan wanda suka yi riddan su ne waɗanda suka fita daga alfirqatun najiya, amma ba Abubakar ɗin ba shi kansa. Yace ka Musailamatul Kazzab, kamar Musailama al-Kazzab wa atba'ihi wa ghairihim, da shi da mabiyansa da wasu wanda ba su ba. Yace wa ha'ula'i tatawallahumur rafidatu, waɗannan mutanen kuma la'alla ba ku taɓa jin wannan zancen ba. Daga cikin abin da shi'a fa suke tuhumar Abubakar da shi radiyallahu ta'ala an, suna tuhumarsa da cewa ya kashe musulmi.
Waɗannan da suka yi riddan nan suka ƙi ba da zakka, wasu kuma daga cikinsu suka yadda da Musailamatul Kazzab cewa annabi ne. Ba akwai Musailamatul Kazzab ya fito ya ce shi annabi ba ne? To da shi da aka yaƙa da mabiya bayan magoya bayansa da aka yaƙe su, a gun masu Shi'a Abubakar ne da laifi, dan me zai riƙa kashe musulmi? An tura Khalid ibn Walid wai yayi barna ya kashe musulmi. Haka zaka ji suna faɗa. To kaga kenan shine abin da yake faɗin cewa waɗannan, Ibn Taymiyyah yake faɗin cewa wa haula'i, waɗannan mutanen wanda suka yi ridda zamanin Abubakar, tatawallahumur rafidatu, rafidawa yan Shi'a suna jibinta su, suna son su, suna kare su, ba sa so a taɓa su. Kama zakara zalika ghairu wahidin min shuyukhihim, kamar yadda fiye da mutum ɗaya daga cikin malaman su duk ya faɗi wannan. Nan a ƙasa a ta'aliƙin da nake da shi akwai wani malamin su al-muhaqqiq al-mu'asir, wai malamin zamanin nan ne, sunansa Asif Muhsini, yana cewa, yana sukan ahlus sunna. Bari ku ji abin da ke cewa. Wai wa qad naqalu an Musailamata qisasan wallahu a'lamu bi sihhatiha. Wai ahlus sunna duk sun ruwaito wasu riwayoyi dangane da Musailama. Ba kaga ba su ce kazzab ba. Kun kula da wannan gun? Mashhurin sunansa kamar na yanka a gun musulmi shine Musailamatul Kazzab. In aka ce Musailama sai an kara da al-Kazzab ɗin nan. To amma nan kun ga bai ce Musailamatul Kazzab ba, sai wa qad naqalu an Musailamata qisasan. Su ahli sunna nan sun nakalto kissoshi da yawa dangane da Musailama. Waɗannan kissoshin wallahu a'lamu bi sihhatiha, Allah ne ya sani, ma'ana Allah shi ya fi sanin waɗannan kissoshi ko sahihai ne ko ba sahihai ba. Ko waktira'iha, ma'ana Allah ne ya sani ko ingantattu ne ko ku ƙirƙiro su aka yi. A min qibali ba'dil muslimin al muta'assibin. Kun ji, ku duba, ko ya ce ma min qibali ba'd ahli sunnati al muta'assibin ko ba'd nasib, abin nan nasibin, ko nawasi, ba'd nawasibi al muta'assibin, duk bai faɗi wannan ba, sai ce ba'd muslimin, daga wasu musulmai masu ta'assubanci. Ta'assubanci shine ka rufe ido akan hujja, ka bi naka, ka ƙi karɓar hujja ko da inda ta zo daga wani wanda ba naka ba, shine ma'anar ta'assubanci. Kaga nan ana tuhumar musulmi da ta'assubanci, an nakalto labaran da wai ba su da tabbas ko suna da ko gaskiya ne ko ƙarya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku duba ku ga wanda hadithai na ƙarya ba su tabbata ba dangane da Umar cewa shi ya kashe Fatima, kamar da suke cewa su suka ƙirƙiro, na ƙarya ne, sun yadda da su, sun kafirta Umar a kai. Amma wannan Musailama wanda yake yayi ƙaryar annabi ne, shi tabbacin yayi ƙaryar cewa shi annabi ne, yanzu ana kokwantar riwayoyin wannan kissa cewa ya taɓa da'awar annabci ma, wai kokonto ake yi. Kun fahimci wannan? Ba su yi kokwanton fidda Abubakar da Umar da Uthman daga musulunci ba, amma suna kokwanton don me za a taɓa su Musailamatul Kazzab. Ya ƴan uwa musulmi, kun fahimci wannan lungun ko ba ku fahimce shi ba? To Allah sauƙi. Abinda muke dai cewa kenan kawai shine malamin anan har yake cewa bainama la tajiduhum, a ya ce tare da cewa la tajidu lahum nasran aw difa'an anil khulafa'ir rashidin, kamar da na ambata dai, ba za ka ga suna kare Abubakar da Umar da Uthman ba. In aka ce ga wani abu ma ana kokonto ya tabbata ko bai tabbata ba, an dangana musu, maimakon su ce to Allahu a'lamu bi sihhatiha wa iktira'iha. Haka ya kamata ai Abubakar ma a faɗa masa ko sai a ce to wannan abubuwa da ake cewa su Abubakar ɗin nan sun yi, sun hana Fatima gado, abin da ake cewa kaza, Allahu a'lam bi sihhatiha. Ko da ke in ka faɗi wani sai ce to ai ku kuka faɗa a cikin littafin lokaci sahihi ne, ko ba haka irin dama abin nan da suke dabarar ke. To amma wancan ɗin ma a nan yake, shi ma maganar Musailaman a cikin Bukharin da Muslim yake. Don haka in shi ma ana kokonto, ya kamata a yi kokonton abin da ake tuhumar Abubakar da Umar da Uthman, kar a kafarta su. Shi fa wannan kafirin ne dama, ya ce shi ma annabi ne, har ayoyi yake kawowa, ya wabaru ya wabaru inna ma antu wane ne wane ne, Sadarun wa menene, ba riƙe tatsuniyar tasa ba. Haka yake faɗa, yana gaya wasu Amr ibn al-As cewa wai shi ma yau an saukar masa aya kamar daga cikin ayoyin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wai wannan ana masa kyakkyawan zato, ana bashi abin da Bature ke cewa the benefit of the doubt ko, amma kuma Abubakar da Umar da Uthman ba su cancanci wannan abun ba. Ra'asan daga jin labari an kafirta su, an fidda su daga addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu adalci. To shine abin da ke faɗi, yace mithlu hadha al-imami wa ghairihi, misalin wannan imami dan imamar, ma'ana mai mazhabar imamiyya din da shi da makamancinsa. Wai yaquluna, suna cewa innahum kanu ala haqqin, wai su Musailamata akan gaskiya suke. Kun ji, akan gaskiya su Musailamata suke kenan. Ashe Musailaman annabin ne kenan na gaske. Wa inna siddiqa, kuma Abubakar as-Siddiq radiyallahu ta'ala an, qatalahum bighairi haqqin, wai ya yaƙe su ne ba da haƙƙi ba. Thumma min azharin nasi riddatan, sannan kuma ya kamata a sani daga cikin mutanen da suka fi kowa bayyanar ridda su ne alghaliya, wanda suka wuce iyaka, alladhina harraqahum Aliyun radiyallahu ta'ala an, wanda Aliyu radiyallahu ta'ala anhu da kansa ya kona su da wuta bin nari, lamma da'aw fihi al-ilahiyya, yayin da suka yi da'awar ilahiyya, suka ce shi Allah ne. Wa humus saba'iyya, sune yan aqidar saba'iyya, atba'u Abdullah ibn Saba, mabiya Abdullah ibn Saba, alladhina azharu sabba Abi Bakr wa Umar, wanda su ne a duniya su a gunsu aka fara jin zagin Abubakar da Umar. Kuma kamar yadda ko da ke nan to ya kamata mu tsaya a haka ko, ya ce wa awwalu man zahara anhu da'awan nubuwa min al-muntasibina ila al-islam al-Mukhtar bin Abi Ubaid. Ibn Taymiyyah ke cewa farkon wanda ya fara da'awar shi annabci daga cikin waɗanda suke dangana kansu ga musulunci shine al-Mukhtar ibn Abi Ubaid. Wani abin da Ibn Taymiyyah ambata kenan, tare da cewa littafan aqida da tarihin maqalat wasu sun faɗi wasu mutanen ba al-Mukhtar ibn Abi Ubaid ba. Kafin al-Mukhtar ibn Abi Ubaid, Abdullah ibn Saba, Al-Hasan ibn Musa an-Nubakhti a cikin littafin Firaqu Shi'a, wanda malamin Shi'a ne, ya faɗi cewa wanda ya fara da'awar annabci a duniya a cikin musulmi shine Abdullah ibn Saba. Lokacin da ya zo shi da Aliyu yake ce masa kai ne, ya ce ni ne me, ya ce kai ne shi, wato kai ne Allah, ni kuma annabi ne. Abin da ya gaya masa kenan a lokacin, in ji Alhassan Annubakhti, malamin shi a cikin littafinsa Firaqu Shi'a. Wasu kuma sun faɗi wasu dai daban kafin wato wannan. Insha Allah darasin gaba sai mu tashi akan wannan magana ta Ibn Taymiyyah insha Allah. Sai mu saurara a nan saboda lokaci ba zai isa mu karasa abin da yake da alaka da wannan fuska ta biyar din ba. Darasin mu na gaba insha Allah sai mu tashi akan sa. Muna fata Allah mu ɗauke ƙara tabbatar da mu akan wannan hanya ta sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya tsare mu daga kowace fitina. Allah ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa ta mu, ya tsare mu daga fitina kowace iri. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها